Amma a magana akan waɗannan shine sai a ce ka kafirta da la ilaha illallah. To in dai waɗannan musulmi ne, dan la ilaha illallah da suke faɗa da bakin su, Fir'auna ma musulmi ne, dan Fir'auna ma ya faɗi la ilaha illallah da ita ya cika. Amma na san ko gewa ce ka sha ba za ka ce Fir'auna musulmi ba ne. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Kuma da yake musulmi ne, kuma yana ya la ilaha illallah. Amma ƙarya ne, la ilaha illallah ba kawai faɗanta da baki ke mai da mutum musulmi ba. Sai ka san me ma'anarta, ka kiyaye, sai ka yi duk abin da take kuma ka bar duk abin da ta hana, shi ne ka zama musulmi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya shaida gaskiya kuma ya kiyaye ta. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Qul amantu billahi thumma istaqim. Wannan shine ka'ida. Amma kawai kana faɗar kalma, ƙarya kake. Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, kun dai ji wannan tsinanne, la'ananne daga cikin al'umma Annabi Muhammad da yake tsine wa mutane masu daraja, masu ɗaukaka, kuma waliyan Allah. Yana tsine wa malamanmu baki ɗaya da kuma mu. Wai mu idan an ce an tsine mana, wai an tsine wa masu la ilaha illallah. Idan dai wannan ne la ilaha illallah, an tsine mana ɗin. Abun da nake so ya sani, wannan jahili ne cikakke, photocopy original. Dalili shine bai san ma'anan kalmar la ilaha illallah ba. Tunda ko a gurin yaƙi ka zare takobi da ka sare kafiri ya ce la ilaha illallah, bai san ma'ananta ba, bai san me take nufi ba, ya furta wannan kalman kawai, haramun ne ka sa makami ka kashe sa. Bare da mutum ya faɗi la ilaha illallah, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi haji, ya yi umra, ya yi aure, duk wani abu da aka umarni masu kyau ya
ya yi sa 100, In ka sa kuɗin ba, ka ce mana naira 100 ne. In ba ka sa 100 ba, wannan ba amfani da kuɗi. Ka ce mana naira 100, ba amfani da
kuɗi. Ne la'ananne, ba kafure ba ne. Mu ba tsinannu ba ne. Wai har yana kwatanta mu da Fir'auna, Fir'auna da bakin kafuri jahili. Ya ce la ilaha illa, ya ce wa anna minal, ya yi imani da abin da Bani Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma yana cikin musulmai. To sai yaya? Da menene suka yi imani? Ya san da suka yi imani? Bai san da suka yi imani ba. Wai kana haɗa mutane da wani kafuri takadari daga cikin duniya, daga cikin kafirin duniya, kana kwatanta mu da shi. Ka ji tsoron Allah. Shi yasa muka ce ƙungiyar Izala ba ta da wani amfani wallahi, banda kafirta mutane da mushrikantar da mutane. Aƙidan nan ita ce kawai a cikin ransu. Duk wanda baya kan aƙidan su kawai kafuri ne, mushriki ne, san me yake yi ba. Dole don ubanka an ce dole sai na yi aƙidan ka ne? Fahimta ce, taka daban, nawa daban. Nake kai kanka in riƙe tawa. Sallah guda biyar nake, guda biyar nake a wuni. Wataƙila ma nawa ya fi naka kyau, ya fi karɓuwa. Azumi kake yi wata su cikawa ma nake, kai ragewa kake, munafikin Allah.
Wai wallahi tallahi, wai za mu samu
Umra kake zuwa, umra nake zuwa, haji kake zuwa, haji nake zuwa. Sannan ka zo ka ce mini wai ni kafuri, kai ne kafuri, kafur, kafur. Wai abin da malamai mu suke koyar mana kafirci ne da ridda ga Allah. In an duba kalamai da suke faɗi, ba su faɗi rikito. In dai har Allah ya ma Ibn Taymiyyah uzuri, to wallahi duk wani mutum da ke rayuwa a duniya da a mai uzuri.
Ka je ka duba, jahili bai san ma gidansu ba. Wallahi wannan jahili, wallahi bai san gidansu ba. Da ya san gidansu, ba zai fito yana suka ko yana magana ga mu 'yan ɗarikan Tijjaniya ba. Wai mu muna rarrabe kan al'umma. Su da kan al'umma a haɗe yake? Su waye suka kullo suka raba kan al'umma? 'Yan Izala, 'yan banza, fasikai, masu fasadi, masu barna a doron ƙasa. Ka fito ka dinga fasadi a doron ƙasa. Ƙarya na ma. Kuka raba makarantu, kuka raba masallatai, kuka raba makabarta, kuka raba mayanka. Ka ce wai ku faɗa kan al'umma, kun lalata kan al'umma.
Akwai wata mai masa da ganda a gurin.
Don mu kawai mun riƙe la ilaha illallah. Wani zikiri ne muka wanda ba annabi ya yi ba? Annabi ya yi guda 1000, wanda shi bai taɓa laifi ba. Ya yi 100, astagfirullah. Misali ya yi 100. Kai da kullum cikin laifi kake, sai ka ce kai ma 100 za ka siya? Mu yawaita zikiri, mu yawaita salatin annabi. Kuma da mu yi ko da ka mutu sai mun yi, sai ka haƙi Allah, sai mun faɗi Allah, sai mun faɗi annabi, sai mun faɗi darajojin annabi, ko da ka mutu. Munafikin banza, munafikin wofi, jahili cikin jahilan malami. Wannan har wai ya zauna a gabana ya ce dai karatu ya saurare me dai ya gurinka? Me ka sani da za ka kare ni? Wannan abun ce da ya koya mutane. Me haɗe fito? Ka fito da Al'uqudud Durriya ka karanta ta mu ji. Ka fito da Rihla na Ibnu Qayyim, ka fito ka karanta ta mu ji, mu ji kafircin da ke ciki. Sai ka ɗauko Jawahirul Ma'ani ka zo ka karanta. Sai mu ji, a haɗa su a mizanin shari'a mu ga wanne ne ya fi sassaɓawa. Ka bar littattafan Ibnu Taymiyyah, annabinku. To, ya zo ya yi ta hauka da surutu na hayaniyan banza, hayaniyan wofi, abin da muke kuma muka ɗora ka kai. To, annabin shi ne kafirci? Yin zikirin shi ne kafirci? Rike la ilaha illallah shi ne kafirci? Karatun Alƙur'ani shi ne kafirci? Ba da labarin annabi shi ne kafirci?
Muna da wannan.
Ka ji munafikin Allah take. To, mu muka bi Allah, wa ati'ullah, mun bi Allah, wa ati'ur rasulu, mun bi annabi. Fattabi'u, kuna daidaituwa da abin da ya ɗora mu. Muna kan tafarkinsa, muna kan igiyarsa.
180 kuma, 120 kuma dubu.
Ubangiji ta'ala ya ce mu riƙe igiyarsa guda ɗaya, kar mu rarrabu. Lokacin da annabi ya dawo hijira daga Makka zuwa Madina, Allah ya saukar da ayan nan. Ya ce, ya ku ɗan adam, mu duka musulmi musulmi ne, mu riƙe igiyar Allah guda ɗaya, kar mu rarrabu.
Shi ma 61.
Amma na ji malamin Izala ya ce wai wannan ga musulmin farko ne, banda na yanzu. Ka ji su ko munafikin Allah. Musulmin da daban, musulmin yanzu daban ne. Allah ya ce mu riƙe igiyar Allah guda ɗaya, kar mu rarrabu, mu riƙe ta. Amma kun zo kun ta raba kan al'umma, kun zo kun ta shirme da hayaniya, ka zo kawai don ka samu kuɗi ne, ko don ka ɓata wani rai ne, ko don mene. Waɗanda ka sa hotonsu a gaban su kake zagin su, wallahi har abada, har gaban Allah, kai karan kanka ka san sun fi ka. Da'awa da karatu a duniya dai, wallahi su malamai ne, kai har a lahira idan ana walanta su malamai ne. Sun fi ka komi, sun fi ka. Shi da'awa ma da cikin anguwa ma wani bai san ka ba, ni nan bai san sunan ka ba ma wallahi. Mara amfani, zero. Waye kai? Waye kai? A anguwan kuma ba a san ka ba. Ka je ka takura mutane tsakanin magariba zuwa isha, kana election ka, ka takura musu. Kai a dole kai ma malami ne. Jahilin banza, jahilin wofi. Allah ya tsare mu, ya kare mu da sharrin ku da kaidin ku. Fitintunun ku suna da yawa.